Sharhin fim ɗin Izzar So, shiryawa Lawan Ahmad, ba da umarni Nura Mustapha Waye. Tana shigowa kowa ya miƙe, amma banda mutum ɗaya. Hakan ya ƙona mata rai sosai saboda ita ɗiya ce ga mai kamfanin, tana so ta ga ana girmama ta. Inda ta sa aka kira shi domin ta ji dalilin shi na yin hakan.
Eh, ni bako ne.
A nan ne ta sa aka kira shi domin ta faɗa mishi ko ita wace, sai yake ce mata ai ya san ita wace ce.
Na san ko wace ce. Ya ce ke ga wannan mai kamfanin, kuma ke ce shugabar wannan kamfanin.
Amma kana ganin mutane suna gaida ni, suna bani girma, amma kai kuma kai kamar baka san ni ba.
Eh, akwai dalilin yin hakan ne.
Me dalilin?
Wannan ba shine abin da aka ɗauke ni na yi ba.
Magana za ka gaya min?
Gaskiya ta na gaya miki.
Ta so a kore shi daga ma'aikatar saboda ikon da take da shi na yin haka, amma sai sakatariyarta ta bata shawara da ta tsale shi, shi da kanshi zai bar ma'aikatar.
Ranki ya daɗe, amma idan kika yi haka yayi nasara a kanki, kuma ya bar mana abin faɗa a cikin wannan kamfanin.
To yaya zan yi kenan? So kike na bar shi ya zubar min da kimata?
Koransu yanzu, ranki ya daɗe, shine zai taɓa miki kimarki. Amma idan kin bani wuƙa da nama, ranki ya daɗe, zan sa shi ya raina kansa. Sannan kuma saboda abin kunyan da zai yi, ranki ya daɗe, da kansa zai bar cikin wannan ma'aikatan. Ranki ya daɗe, kuma wannan zai hana shi samun kowane aiki. Ki bani kwana 3, komai zai zo ya wuce.
Kina nufin zai tozarta kafin ya bar wannan ma'aikatar kenan?
Daga nan suka fara tunanin irin shirin da za su yi mishi wanda zai sa ya bar kamfanin, sannan kuma ya rasa aiki akan abin da ya aikata. Daga nan suka fara jefo mishi fatsa na wata yarinya ta karɓi contract akan ta juya mishi tunanin shi, amma hakan bai sa sun yi nasara ba.
Dole ma ya shiga tarko nan. Ba ma shi ba, akwai maza da yawa waɗanda suka fi shi. Na yaudare su da kyau na. Sai dai abu guda nake tsoro.
Menene shi?
Kar hoton tsiraici na ya fita har mutane su gane fuska na.
Ko kusa ko alama, za mu goge fuskarki. Sassan jikinki kawai za a ɗauka. Kuma salon irin ɗaukan da za a yi, ba kowa ne zai gane jikinki ba ne.
To, shikenan. Ina so a bani rabin kuɗi na.
Shi ko ba mutum ne mai neman mata ba, hakan ya sa ya tir da abin da take so su aikata.
Duk na gama setting ɗin kyamarorin, na sa su ta kowane ɓangare, kuma da zarar kun kunna laptop ɗinku zan turo muku, za ku ga duk abubuwan da suke faruwa.
Bayan nan kuma an saka kyamara a ɓoye a cikin ofis ɗin shi saboda su ga abin da zai aikata. Amma iya sanin mu CCTV kyamara ɗaya aka saka, amma yadda aka nuna suna kallo a kwamfuta bai nuna CCTV kyamara suke kalla ba, kamar wanda ake ɗauka a kyamara suke kalla. Sannan kuma kwamfuta ɗin da aka saita CCTV kyamara ɗin ta ofis ɗin Umar ce, kuma sai aka ɗauka aka kai wa Hajiya ita. Sai kuma gashi sanda Umar ya zo kwamfuta ɗin na ofis ɗin shi, hakan ya nuna alama kwamfuta ɗaya ce aka yi amfani da ita.
Ko da bakina ba zai iya furtawa ba, amma zan iya yin shi a aikace.
Kinga. Tsaya. Me haka?
Soyayya ce. Kuma na san kai ma kana buƙatar haka.
Haka ake soyayyar? To bari ki jin ga miki. Kin bani mamaki. Ban taɓa tunanin zaki zo min da wannan abun ba a wannan lokacin.
Na sani. Amma na san kai ma kana buƙatar hakan. Kuma ka ga nan guri ne babu wanda yake ganin mu.
Ke a ganin ki ba?
Kana so ka ce akwai wanda yake ganin mu?
Ƙwarai kuwa. Akwai wanda suke ganin mu.
To su wa kenan?
Allah da mala'ikunsa suna kallon mu.
Labarin yana da kyau sosai, mai bada umarni ya yi ƙoƙari wajen gabatar da wannan aiki. Wasu daga cikin jaruman sun bada abin da ake so, musamman Lawan Ahmad da Aisha Najamu da Ali Tawayya da sauransu.
Da kin san me izza take nufi, da baki ɗaukan ma kanki da kwanta ba. Menene izza? Jiji da kai da nuna isa? Wannan duk hali ne na fariya da girman kai. Menene abin burgewa ga ɗabi'un da Allah baya son su? Man qala ana falaisa huwa. Duk wanda ya ce shi wani ne, shi ba kowa bane. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗi haka.
Daga bisani Umar ya shiga matsala.
Wani irin darasi ne wannan? Menene rayuwa ne haka?
Duk wannan ta'asar da Hajiya take aikatawa akan Umar, so take ta kawai yana girmama ta. Ta sa aka mashi sharrin sace miliyan 10.
Waye zai ɗauka ya je ya buɗe ya ɗauki miliyan 10? Wannan ai abu ne wanda ƙwaƙwalwa ba za ta ɗauka ba.
Umar, ka gaya mana gaskiya, ta yaya hakan ta faru?
Wallahi ban sani ba.
Kwatsam sai ga fitowar mahaifin Hajiya. Me zan gani? Ali Nuhu na gani a matsayin mahaifinta. Idan ka gan shi za ka yi tunanin yana jin tausayin talakawa. Ban tabbatar ba sai da wani mai alaita sahu ya bugar mishi mota. Abin da ya faɗa mishi ya matuƙar ɗaure min kai.
Kai ka ga yadda ka bugan mana bamba? Ku wani irin dan Allah, ku dama ba ku da mutunci yan adere sahun nan.
Wallahi dan Allah dan Annabi malam ka ya.
To ai ba dukiya ta bace.
Ni ba so nake.
Mai dukiya na ka san waye?
A'a, ni ba so nake in sani ba.
Alhaji Matawalla mai shinkafa. Dan haka dukiya kan me ita take ji, mu je ka ba shi haƙuri, ba tawo bace. Ba abin da ya shafe direba ne ni. Ka zo.
Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin.
Wannan shine mai adere sahun da ya buga mana bamba, shine na kawo shi ya baka haƙuri da kansa.
Ya buga mana bamba. Dan Allah taimaka. Haƙuri ɗaya zan iya yi. Ka ɗauki kanka ka kai caji ofis. Karɓi namba wayarsa.
Ya wayarka.
Hanya ɗaya ce za ku kalli wannan shiri in kuka shiga YouTube, sai ku lalibi tashar Bakori TV. A nan ne za ku ga cikakkiyar Izzar So.